To jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci domin ɗorawa daga inda muka tsaya a wato ƙarin bayani da muke yi na hadisin wato Huzaifatu bin Yaman radiyallahu anhu, wanda yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam akan sharri don gudun ya riske shi. In ba a manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun tsaya ne gurin da wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma Huzaifatu bin Yaman ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shin bayan wannan alkhairin wanda yake akwai wato ainihin gurɓata a cikinsa, akwai wani sharrin? Tunda wa'yancan, kamar yadda muka yi bayani, su sun akwai aikin mai kyau, akwai mara kyau. Wato su kamar khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an, sun hada aiki mai kyau da aiki mara kyau, sun hada bid'a da sunna, sun hada abubuwa da yawa. Wanda yake da ilimi idan ya duba zai gane cewa wannan sunna ce, wannan kuma ba sunna bace. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta'rifu minhum wa tunkir, zaka san wato abin da yake, zaka ga wani abin ya dace da sunna, wani abin kuma ya saba. To amma su wa'annan da za su zo wato gaggagaggan batattu ne, wanda da ka amsa musu da sun tura ka wuta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa du'atun ne ala abwabi jahannam, waɗannan su suna kira ne zuwa ga wutar jahannama. Man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, wanda duk wato ya amsa musu za su wurga shi ciki. Ka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya amfani da kalmar qadhafuhu, wato wurga shi za su yi cikin wutar jahannama. Ayyukan duk da suke kiran mutane a kai da a'idu da hanyar da suke ɗora mutane a kai, hanya ce da za ta kai ka kai tsaye zuwa wutar jahannama. Wanda wannan kuma in ba dan Huzaifatu bin Yaman ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da bakinsa mai albarka ya faɗa ƙarara cewa waɗannan mutanen du'at ne, suna kira ne amma ala abwabi jahannam, a bakin ƙofar wutar jahannama, duk wanda ya amsa musu jefa shi za su yi a ciki. Da mutane sai su yi mamaki, ya za a zo a ce wannan mutumin yana kira zuwa ga addini, yana da zuwa addinin musulunci, yana wa'azi, watakila sai ya kuka ma, watakila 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 watakila, amma ashe ashe wato jahannama zai kai mutane. Kuma mun riga mun sani cewa mutane suna da ba da aminci ga malamai, su amincewa malami, su ba shi amanar addininsu da aƙidarsu, cewa sun amince masa ya kai su tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ci amanarsa shi kuma. Kenan ana iya samun maciya amana a cikin wanda suke kiran mutane da sunan addini. Ƙwarai kuwa ana samu. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato ƙarya suke yi, du'atu ne ala abwabi jahannam, suna kiran mutane zuwa ga wato ƙofar jahannama. Don haka a matsayinmu na musulmi wanda muke son tsira, wanda kullum fatanmu insha Allahu ta'ala Allah ya azurta mu da aljannar firdausi, akwai buƙatar kasancewa su waye du'atun ala abwabi jahannam, kuma wa'annan abubuwa ne suke kiran mutane a kansu, wanda idan mutum ya karɓe su ya bi su, su ne za su kai shi wato wutar jahannama. Wa'annan ba wasu abubuwa ba ne face miyagun aƙidu da kuma wato barna iri-iri, wadda duk yawancin wannan barnace-barnacen za ka ga rassa ne daga waɗannan miyagun aƙidun wanda aka yi wa musulunci shigogo da su, wanda musulunci bai san su ba, aka kawo su aka sa su a cikin musulunci, har suke nema su zama su ne ma musuluncin a gurin wasu. Idan muka zo muna tattaunawa, za mu kawo tarihin irin waɗannan miyagun aƙidu ɗaya bayan ɗaya, dalla-dalla, mu ji tushenta daga ina ta faro, daga masu bautar wuta ta faro, ko kwa daga Yahudu, ko kwa daga Nasara, ko kwa daga masu bautar gunki, har mu ji daki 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 har inda ta zo aka kawo ta cikin musulunci, har inda ta zo kuma ta samu gindin zama da waɗanda suka ɗaure mata gindi har ta samu kafuwa, har kuma bayan shekaru aru-aru wasu wanda suke ba su da haske na wato ainihin ilimi suke ɗauka cewa wannan ma shine ainihin wato ainihin musulunci. Sannan kuma wannan yana daɗa jan hankalinmu Game da abin da wasu wato mutane suke ɗauka cewa su dai tunda sun amince wa wane ko malam wane, to duk abin da ma ya faɗa su dai laifi ba a kansu ba. Su sun riga sun amince masa, sun tambaye shi kuma ya ba su amsa, don haka nan ko da dai ƙarya ya gaya musu su sun fita. A'a, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka cewa akwai du'atun ala abwabi jahannam. Ya gaya maka cewa akwai du'atun ala abwabi jahannam. Don haka nan aikinka ne ta yadda kai za ka ɗau mataki ta hanyar ulama rabbaniyin ka gane hanyar gaskiya ɗin da ɓata. Shi yasa ai muke ta wannan ɓaɓatun akan akwai miyagun aƙidu, kuma lallai ka ɗau mataki wajen ka guje musu, kamar yadda Huzaifatu bin al-Yaman yake cewa yana tambaya game da irin waɗannan miyagun abubuwa don gudun kada su riske shi ko ya faɗa ciki, wato ainihin bai sani ba. Don haka nan lallai lallai wannan hannunka mai sanda ne ga duk wanda zai ce shi ba ruwansa, ya amincewa da wane ko malam wane, a duk abin da ya gaya masa shi zai yi. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnenka, ya ce akwai du'atun ala abwabi jahannam, akwai wanda suke wato ainihin jefa mutum cikin wutar jahannama. Duk wanda ya amsa musu to za su jefa shi ciki, babba ne ko kuwa yaro ne, mace ne ko namiji, jahili ne ko malami, duk bai bambance ba. Kawai duk wanda ya bi su to lallai ga hanyar da wato ainihin za su kai shi. Allahu akbar. Allah ya mana gata da ya aiko mana da annabi mai jin tausayi, mai jin kanmu, wanda yake mana irin wannan bayani dalla-dalla domin mu tsira daga wato ainihin bata a nan duniya kuma mu samu kyakkyawan rabo a lahira. Shi yasa Allah da ikonsa ya ƙaddara wannan tattauna tsakaninsa da wannan babban sahabi nasa domin a samu matsira a hautudin mun tsira. Shi ya sa ma Huzaifa ɗin da ya kuma tambayarsa ya ce sifin lana, kwatanta mana su, domin tun da an ce du'atun ne ala abwabi jahannam, ai akwai buƙatar ku san su, domin wani lokacin magana ba ta bambancewa, akwai buƙatar a san wato aikinsu da haƙiƙanin abin da suke kira zuwa kai da dai siffofin da za su bambance su daga wasunsu, ta yadda da ka gansu za ka gane. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuma faɗa furi falo ya ce hum min jildatina wa ya takallamuna bi alsinatina. Subhanallah. Ma'ana mutanen nan Larabawa ne kuma Larabci suke yi kuma a kan musulunci suke. Ma'ana ba wai wani ne zai zo daga waje ba, ba wani ne zai zo daga waje ba, duk da sunan musulunci suke yi, wato kura ce da fatar akuya. Shi yasa a wata daga cikin ruwayoyin hadisin ma ya ce wato lahum qulubu shayatin fi jismi ins, wato zukata ne da su na shaidanu kuma a jikin mutane. Kura da fatar akuya kenan. Ba wai zancen wasu maƙiya musulunci ba ne wanda aka fi son su da sunan maƙiya musulunci kamar ƙasashen yamma, kamar misali Yahudu ko Nasara ko ƙasashen irin su Amerika da Ingila, wanda da an faɗi dai magautan musulunci yawanci za ka ga wato su ake kawowa. A'a, wannan ya ce min jildatina wa ya takallamuna bi alsinatina, 'yan cikinmu ne, daga cikinmu suke, daga cikinmu suke. Amma irin umala ɗin nan ne waɗanda suke suna cikin al'ummar, amma burinsu ko aikin da suke yi shine wato su rarake ta daga ƙasa ta yadda za ta rubta. To don haka nan wanda zai zo ya ce maka zai tura ka wutar jahannama nan, bai zo ya ce maka ni ɓatacce ba ne, ko ni abokin gaban musulunci ne, a'a ni ga irin wato mummunan aƙida nake ɗauke da ita. A'a, zai kawo maka ne a matsayin wannan kyakkyawa ce kuma ingantacciyar aƙida wadda za ta kai ka aljanna, da haka zai kawo maka wannan bayani. Amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fayyace maka Ƙarara cewa ga yadda suke. Kuma wannan tun tsawon wato tarihin musulunci ana samun wa'annan du'atun ala abwabi jahannama ɗin, su ne suka gurɓata tafiyar musulunci, suka shigo da abubuwa da yawa waɗanda ba musulunci ba, suka mai da shi musulunci, har kuma yau da gobe, kamar da na sha faɗa, mutane suke ɗauka cewa wannan ma shine kaɗai musulunci, ko wasu mutane suke ɗauka wannan shine kaɗai musulunci, kamar yadda za mu zo mu ji a ƙarara insha Allahu ta'ala. Sannan dai Huzaifatu bin al-Yaman rahimahullahu ta'ala wa radiya anhu ya ci gaba da tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam a game da waɗannan mutane. Ga su dai ta bayyana wanda suke kiran mutane zuwa ga shirka, zuwa ga biɗa, zuwa ga kafirci, amma duk da sura irin ta ai musulunci ake kira, ko wannan nema musulunci na daidai. To Huzaifatu bin Yaman ya ji duk wannan bayani daga manzo sallallahu alaihi wasallam, don haka ina mafita, ina mafita? Sai ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan mafita. Annabi kuma ya gaya masa cewa ga mafitar: talzamu jama'atal muslimina wa imamahum, talzamu jama'atal muslimin wa imamahum. Ya ce ka lazumci al'ummar musulmi, jama'ar musulmi da kuma wato ainihin jagoransu. Malamai suka yi bayani cewa al'ummar musulmi ana nufin sahabbai ridwanullahi alaihim. Magana ta ɗaya kenan. Magana ta biyu aka ce su ne dandazon mutanen da suke kan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ahlus sunna kenan. To tarin Ahlus sunna wannan su ne ake nufi da jama'atul muslimin. Wata magana kuma ta ce al'ulama al'amiluna bi ilmihim, malaman da suke aiki da iliminsu su ne jama'atul musulmi. To kaga dai waɗannan ƙauluka ko waɗannan zantuttuka guda uku duk magana ce guda ɗaya, tushensu ɗaya, duk ma'ana ɗaya suke bayarwa. Domin duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama malamai ne masu aiki da abin da suka sani. Sannan kuma a duk wanda ya bi taron al'umma ta jama'a ta Ahlus sunna wal jama'a, to yana tare da sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, domin su ne jagorori na Ahlus sunna wal jama'a gaba ɗaya. Da haka wa'annan maganganu babu wasu saɓani tsakaninsu, wanda wannan yana nuna maka ma'auni na waɗanda suke kan shari'a, suke kan shari'a ta daidai. Kuma za mu zo bayani dalla-dalla don kada a ce an faɗi abin haka. A'a, akwai dalilai dalla-dalla da suke nuna cewa wannan aƙidar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke kai da Ahlus sunnati wal jama'ati suke kai, to wannan ita ce aƙida da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, wadda kuma duk ba ita ba to ta saba wadda ya zo da ita ɗin. Sai ka zama kana da ma'auni. Wannan kuma yana daga cikin baiwa da Allah subhanahu wata'ala ya mana a cikin wannan wato al'umma tamu ta musulunci, saboda duk inda rintsi ya kai, duk inda ɓata ya kai ya kawo, to lallai akwai wato waɗanda suke kan gaskiya wanda su ba sa kan ɓata, kuma akwai ma'auni wanda za ka gane, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: la tazalu ta'ifatun min ummati alal haqqi mansurin la yaduruhum man khadhalahum hatta ya'tiya amrullahi wa hum ala dhalik. Dan haka nan ba a rasa waɗanda suke kan daidai, kamar yadda ya faɗa kuma a cikin hadithul iftiraq cewa sataftariqu ummati ala 73 firqa, ko iftaraqatul yahud ala 71 firqa, yake cewa sataftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fin nari illa wahida. Kenan akwai wahida wacce suke kan daidai, sabanin da yawa, sabanin dukkanin addinai waɗanda suke zaka ga babu wata wadda take kan gaskiyar da za ta rayu akan shari'a kuma ta je lahira ta zama tana cikin marabauta. To sai ya ce ga waɗanda za ka riƙe su hannu biyu, shugabannin musulmi da kuma jama'a al'ummarsu. Talzamu imamal muslimina, shi kuma imamul muslimin shine wanda yake khalifan musulmi, wanda yake jagoran musulmi, wanda shine wato musulmi suka yi masa bai'a a matsayinsa na jagoransu, ko kuma wanda ya galaba ma da takobi kuma ya zamana mulki ya Samu tabbatuwa a ƙarƙashinsa, to wannan ma ya zama wato imamul musulmin wanda za a yi masa biyayya, wanda za a yi masa ta'a ko da ya yi zalunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa in akala malaka wa daraba dhahraka, ka yi haƙuri a wajen yi masa biyayya. To wannan shine mafita, wannan shine mafita. Kaga an gama magana duk fa wannan a kula a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama babu ko ɗaya, ba ko ɗaya duk waɗannan abubuwan. Huzaifatu bin Yaman Allah ya masa ilhama yake ta waɗannan tambayoyi. To sai kuma ya kuma wata tambayar wadda muke buƙatar saninta ita ma sosai a wannan yanayi, shine Huzaifatu bin Yaman yake cewa fa in lam yakun lahum jama'atun wala imam. Yace idan kuma har walau ba su da shugaba, ba su da jagora, ba su da khalifa, kuma babu wani taro na waɗanda suke kan daidai na wato sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda suke kan kyakkyawar aƙida, ya zan yi? Menene mafita? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa'atazil tilkal firaqa kullaha, wato gaba ɗaya gaba ɗaya wa'annan ƙungiyoyin kai watsi da su, kai watsi da su, ka je ka killace kanka kai kaɗai, ba ruwanka da kowa, ka haƙura da irin duk takurar da za ka samu kanka a ciki. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa walau an ta'adda bi asli shajaratin hatta yudrika al-mautu ala dhalika, hatta yudrika al-mautu ala dhalika. Ko da za ka yi ciza a jikin bishiya, asalin bishiya, wato kada ka gaza, kada ka ƙosa, kada ka sare, ma'ana ka maka yi uzula kenan, ka yi gefe, ka bar kowa ya je ya ƙarata. To kaga wannan hadisin ba ƙaramin hadisi ba ne da yake ba mu bayani na matakin da ya kamata mu ɗauka a wato idan muka samu kanmu a yanayi na fitina, a yanayi na ruɗani, a yanayi na wato ambaliyar tunani da miyagun aƙidu waɗanda suke sun yi wa mutane katutu yanzu a ko'ina a cikin duniya. Kuma subhanallah, ka duba ka gani yadda Huzaifatu bin Yaman yake cewa yana tambaya akan wannan sharrin dan kada ya gudun kada ya riske shi. Da sharri kai zaka je inda yake, littafi na ɓata kai zaka je ka neme shi ka karanta, barna kai zaka je inda zaka gani. Idan ana wata kasassaɓan ma a wani gurin sai ka rayu ka mutu ma baka sani ba. Amma yanzu kamar yadda ake cewa duniya ta zama kamar wani ɗan ƙaramin ɗaki, duk wata mummunar aƙida a ko'ina take a duniya, sawa'un ta an danganta ta da musulunci ko ba a danganta ta da musulunci ba, kana kwance a kan gadonka a ɗakinka za ta zo ta riske ka, kana ji kana gani. Dai magana ce ta intanet, magana ce ta wato hanyoyin samun bayanai wanda yanzu awa 24 ko ina ga suna. Da ana kuka da irin su wato tashoshi na sadarwa na talabijin da irin su dish nan da shauransu. To yanzu abin ya fi komai sauƙi, waya ce a hannunka ga ta nan aljihunka da za ka siya da ɗan kuɗi kaɗan, ka kwana da ita, ka tashi da ita. Wani da ya tashi ma kafin ya azkar, kafin ya yi zikirin tashi daga bacci, waya zai ɗauka ya buɗa. Ana yin sallah, ana yin sallah, waya zai tashi ya buɗa. Sai ka samu mutane 10, 20 suna zaune a guri guda, amma kowa da abin da yake buɗawa a cikin wayoyin nan. Kuma yawanci za a ga ba alheri ake buɗawa ba, sharri ake buɗawa, wanda suke da alaƙa da irin waɗannan abubuwa da muke magana a kansu na miyagun aƙidu da kuma ɓarna iri-iri, wadda idan mutum bai hattara ba to bai san ma lokacin da zai ɗau wata muguwar aƙidar ta zama masa alaƙaƙai ba, wanda du'atun ala abwabi jahannam suka yaɗa, wanda idan ya amsa musu za su wurga shi a cikin wuta. Allah ya a tsare mu, ya kare mu, ya kare mana imanin mu, ya kare mana aƙidar mu, ya raya mu akan ingantacciyar aƙida, ya kashe mu akanta, ya tashe mu akanta, ya kiyaye mu daga duk wata mummunar aƙida da duk wata ɓarna Da duk wata ƙarya, ya kare mu, ya kuma ba mu ikon yinsu da guje musu, kuma ya mana maganinsu. Amin ya Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Sai Allah ya sake sada mu a wani shiri na gaba inda za mu ɗora daga inda muka tsaya. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sai Allah ya sake sada mu a wani shirin nan gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
سألتك أن تكون خواتمي أعمال خير في رضاك إلهي. ربي رجوتك لا تؤاخذ زلتي، فأنا الظلوم وأنت ترحم حاليا. ربي سألتك أن